Nawa ne ya kamata mai ciwon shuga yana cin abinci? Yau na ga wani mara lafiya wanda ya gaya min cewa shi duk lokacin da ya ji yunwa abinci yake ci. Don haka sai ka gan cewa shugan shi daga 20 zuwa 15 zuwa 25. Kullum shugan shi haka yake. Yawan cin abincin shi nan ya yi daidai ko bai daidai ba? Tambayan kenan. So nawa ne ya kamata mai ciwon shuga ya ci abinci? So ɗaya ne, so biyu ne, ko so uku, ko kuma duk lokacin da ya ji yunwa? Gaskiyan bayani shine an fi son mai ciwon shuga ya ci abinci so uku ne a rana. Ka ci da safe, ka ci da rana, ka ci da yamma. Amma mutane da yawa suna gaya min cewa to in ka ce so uku a rana kuma ka ce ana cin abinci kaɗan da ganye da yawa, in na ji yunwa fa? Akwai abin da za ka iya yi in ka ji yunwa. Banda haka kuma mai ciwon shuga zai iya yin intermittent fasting, wato yana tsallake abincin safe sai yana cin na rana da na yamma. Amma kamar yadda na koya muku a nan, ita intermittent fasting tana bukatan cewa in ka zo karya wannan intermittent fasting ɗin da rana, ba wai za ka ci abinci da yawa ba ne, za ka tabbatar ka ci abinci kaɗan kamar yadda muka saba ba da shawara. Don haka mai ciwon shuga, ka ci abinci safe, ranar, dare, ba wai duk lokacin da ka ji kwaɗayi ko ka ji alaman yunwa sai ka ci abinci ba. In kana haka shugan ka ba zai taɓa yin kyau ba. Don in shugan ka yana ƙoƙarin yin kyau, in ka ci abinci nan da nan ya haura. Yana ƙoƙarin yin kyau, in ka sake ci abinci nan da nan ya haura. Don haka ba zai taɓa yin kyau in kowane lokaci ka ci wannan, ka ci wannan, ka ci wannan, bare yi ba. Tsakanin abinci in ka ji yunwa akwai abubuwan da ake kiran shi snack wanda za ka iya amfani da shi wanda ba zai ɗaga ma shuga ba. Muna kiran su healthy snack, wato abin da za ka ci da ba zai ɗaga ma shuga ba. Akwai yalo, akwai karas, akwai gyaɗa, akwai ita kuli-kuli, akwai apple, amma apple mun fi son ita kore kuma kar ta wuce guda biyu. Muddin ka ci wa'annan za ka gan ba za su ɗaga ma shuga ba. Kamar wanda suke iya samun avocado, shi ma very good snack ne wanda za ka iya amfani da shi. Don haka in kana tunanin me yasa shuga na baya da kyau, kullum yana haurawa, hala yawan cin abincin da kake yi kenan. Don haka ku daina yawan cin abinci, ku daina cin abinci mai yawa. In kun ci bisa ga yadda na faɗa, za ku gan shugan ku yayi kyau.